Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labarai da muke kawo muku domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Kamar yadda kuka sani ma a cikin karanta littattafan marubucin nan wato Abdullahi Sani Madakin Gini, inda muke karanta littafin Basadaukiya, inda muka karanta kashi na ɗaya, yanzu cikin yarda Allah za mu ɗora a cikin kashi na biyu. Ni mai karantawa Aminu Ahmad Getso, wanda ya taimaka Bashir Ahmad Getso, sannan wanda ya haɗa mana sautu Halilu M Muhammad Getso, muke cewa a sha sauraro lafiya. Basadaukiya kashi na biyu. Lokacin da aka ruguntume da arababan yaƙi tsakanin Mujahid da Sarauniya Dulaiba, sai zama na cewa sun hargitsa kasuwar gaba ɗayanta, sai hankalin jama'a ya dugunzuma, suka kama guje-guje da iface-iface, domin an rasa ma wanda zai tsaya yayi kallo saboda bala'i yayi bala'i. Babu abin da yake baiwa mutum mamaki face yadda cikin ƙanƙanin lokaci suka rugurguza rumfunan kasuwar gaba ɗaya, suka baje su a ƙasa. Kai ko gini suka dosa da hannunsu ko ƙafarsu sai dai ka ga ya gurguje. Haka kuma duk abin da suka sara, ko bihiya ce, komai kaurinta, sai ta zaftare ta faɗi ƙasa. Kai sai da suka shafe sa'a 3 cir suna wannan masifaffen yaƙi, amma ɗayansu bai samu damar ko da lakutar jikin ɗaya ba. Da kansu suka ja da baya, suka tsaya suna kallon juna kawai. Hakika sadaukantaka ta gamu da sadaukantaka. Nan fa suka ci gaba da hararar juna a lokacin da kowannensu ya jike sharkaf da gumi. Kawai sai ga dakarun Sarauniya Dulaiba sama da su 100,000 sun rugo da gudu a cikin shigar yaƙi, ɗauke da muggan makamai da nufin su kawo mata ɗauki. Dulaiba ta waiga gare su ta raka musu tsawa, ta ce su tsaya daga baya, kada ɗayansu ya taya ta wannan yaƙi. Take suka bi umarni suka tsaya cak a waje ɗaya. Dulaiba ta yi jifa takobinta, ko daga nan haka sai shi ma Mujahid ya yi wurgi da tasa takobin. Kamar haɗin baki suka sake ruga kan juna a lokaci guda, ita tana ihu shi kuma yana kabbara. Suka haɗe a tsakiya suka kama naushi da bugun juna hannu da ƙafa. Sai ka ce jikinsu ba na jini da tsoka ba ne, domin shanya dukan suke yi suna gabzar juna, amma an rasa wanda zai kai wani ƙas. A taƙaice dai ƙarfi ya zo ɗaya. Nan da nan suka haɗa wa junansu jini da majina, amma saboda taurin zuciya sun ƙi daina kwarmazuwa. A wannan lokaci ne hankalin dakarunta ya dugunzuma ainun, suka fara tsoron kada Mujahid ya samu galaba a kanta. Da zarar sun yi ƙura za su kai mata ɗauki, sai ta hana su. Nan ba sauran jama'ar gari masu ƙwarin rai suka fara isowa yin kallo. Haka kuma ragowar dakarun Laliba suka ita tuntuɗowa daga ko'ina suna yi wa filin kasuwar ƙawanya. Ashe duk wannan abu da ke faruwa, sarkin kasuwa na laɓe a can gefe ɗaya na kallo. Ko da ya ga wannan faɗa ya yi ɗamari da yawa, kuma ya ga dakarun sarauniya sun taru jingim a wajen, sai su lale tafi zuwa wannan gida na ƙarƙashin ƙasa inda matar Mujahid take, sanar da ita duk abin da ke faruwa, kuma ya shawarce ta da ta miƙe ta sauri ta yi shiri, ita da dukiyarta zai sa ta akan barauniyar hanyar da za ta fice da ita daga cikin birnin kafin sarauniya ta hallaka mijinta, ta zo har ita ma ta hallaka ta, ta kwashe dukiyar. Wani jin wannan batu sai Sakina ta dube ta yi murmushi ta ce, kada ka damu, babu abin da ya faru ga mijina, amma tun da ka ce dakaran sarauniya sun je wajen da yawa, dole ne na kai masa ɗauki domin kada su rinjaye shi. Kafin sarkin kasuwa ya buɗu ba shi ya ce wani abu, tuni Sakina ta miƙe da ya ta rufe fuskarta da wani rawani, sannan ta ɗauki takobinta ta rataya a kafaɗarta. Sai ta fice daga cikin ɗakin ta isa inda raƙumansu suke. Da zuwa sai ta hau ɗaya daga cikin raƙuman nasu ta fice daga cikin gidan ta nufi hanyar kasuwa. Ko daga nan haka sai hima sarkin kasuwa ya ruga ya hau kan dokinsa ya sukwane shi yana mai bin bayanta domin ya ga abin da zai faru. A can filin kasuwa kuwa Sarauniya Dulaiba da Mujahid suna ta ƙwarmazuwa har ma ta kai cewa sun galabashi da junansu, da ƙyar ma suke iya naushi da bugun juna. A ƙarshe ma sai suka zube ƙasa suka kama faɗan raguna suna masu tunkuyin juna da ka. Ko da suka yi karan fuska sai duk suka baje a ƙasa tamkar sumammu suna numfashi da ƙyar. Yayin da dakarun Dulaiba suka ga abin da ya faru, sai gaba ɗaya suka zara makamansu suka ruga kan Mujahid da nufin su yi gunduwa gunduwa da sassan jikinsa. Ba zato ba tsammani sai suka jiyo gudun raƙumin Sakinat a bayansu. Kafin su waiga tuni ta iso cikinsu ta hau dukansu da bazar da su. Nan da nan ta tarwatsa su ta isa inda Mujahid ke kwance magashiya. Da zuwa sai ta sunkuya ta ɗauki Mujahid da hannu ɗaya ta goya shi a bayan raƙumin nata ta tsaida da raƙumin a waje ɗaya maimakon ta gudu.
Gaba ɗaya dakarun sai suka cika da mamaki, suka yi duru-duru, suka kasa afka mata. A sannan ne Sarauniya Dulaiba ta farfaɗo sosai, ta miƙe ɗaya, aka fara kallon kallo tsakaninta da Sakinat. Shi ma Uzaifa a sannan ne ya dawo hayyacinsa sosai. Sarauniya Dulaiba ta ƙirƙire dariya, sannan ta yi nuni da hannunta zuwa ga Sakina ta ce, ya kai matar wannan jarumi, ki sani cewa na fafata da bugin ki yanzu mun yi ragas. Amma ina tabbatar miki da cewa tun da har na gano cewa ku ne abokan gabata wannan na daɗe ina farauta, ba za ku fita daga cikin birnin nan ba a raye. Lallai sai na zare muku rushin numfashinku. Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya dubi Gimbiya Dulaiba cikin mamaki ya ce, yaya aka yi muka zamo abokan gabarki? Nan take Sarauniya Dulaiba ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsu da Imam Haris da Sarki Kumbaru. Tun daga lokacin da Sarki Kumbaru ya sa dakarunsa suka baje sansaninsu, su Imam Haris suka kwashe matayensu da 'ya'yayensu, kawo zuwa lokacin da su Imam Haris suka shigo cikin birnin Askarandiya cikin duku-dukun safiya, suka isa har cikin turakar Sarki Kumbaru suka yi masa kisan gilla. Ko da gama wannan labari sai Mujahid ya dubi Sarauniya Dulaiba ya ce, kai canki ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa aini ne ma ya kamata na ɗauki gaba da ke mai tsanani ba ke ba, domin a dalilin ki ne na rabu da ubana, ban san shi ba, bai san ni ba. Tabbas ni ne dan Imam Haris wanda matarsa Nuzala ta haifa bayan an kashe dukkanin mata, yara da tsofaffi da ke sansanin mu. Uwata ce kaɗai ta tsira daga wannan hari bisa taimakon Allah, saboda wata addu'a da ta yi ta karantawa Allah bai bawa dakarun mahaifin ikon ganin ta ba, balle su halaka ta. Da jan ciki ta gudu daga cikin sansanin mu ta afka cikin daji inda naƙuda ta turnuƙe ta, ita kaɗai ta haihu cikin ikon Allah ta yi wa kanta komai. Bayan ta kintsa jikinta ta wanke jikin jaririnta a bakin wata ƙorama, sai ta sake nausawa cikin daji, sai ta yi tafiya mai nisa ta tabbatar da cewa ta yi nisa da kusa da birnin Askarandiya, sannan ta yada zango a cikin daji. A nan ta ci gaba da jego da renon jaririnta har tsawon wata 3, inda ruwan sama ya sauko da kuma guguwar iska ta taso, sai ta ruga zuwa cikin wani ƙaramin kogo ta ɓoye. Abinci kuwa sai dai ta shiga daji da kanta ta farauto ko kuma ta samu 'ya'yan itatuwa. A ranar da na samu kwana 90 cif a cikin dajin, Allah ya kawo wasu fatake mutanen kirki za su raɗa a dajin. Nan take kuwa mahaifiyata ta bi waɗannan fatake suka tafi zuwa wata nashiya daban. A gidan shugaban fataken mahaifiyata ta zauna ta ci gaba da renona. Lokacin da shugaban fataken ya ji labarin mahaifiyata sai ya cika da ɗan tausayinta, don haka sai ya riƙa ba ta kyakkyawar kulawa, kuma ita ma matarsa sai ta riƙe ta da amana. A haka aka ci gaba da rainona har na girma, na zama da saurayi, na taso cikin jarumtaka har na girma ban san mahaifina ba, ban san mahaifina na gaskiya ba. Ni a zatona shugaban fatake ne ubana. Birnin da muke zaune na ma'abota addinin musulunci ne, ana kiransa da suna Baitul Wahash. Wannan matar tawa ita ce 'yar sarkinmu, kuma ban aure ta ba sai da na yi gasar jarumtaka da mutum 1000 na zamo zakara. A da aka ɗaura aurenmu ne uwata ta bani labarin yadda aka haife ni da kuma yadda ta rabu da mijinta Imam Haris. Sa'ad da ta tsira da rayuwarta daga sansaninsu da ƙyar. Ko na ji wannan labari sai hankali na ya dugunzuma, na tada hankali na akan ni ba zan zauna ba sai na tafi neman mahaifina a duk inda yake cikin duniya. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin mahaifina kenan, mahaifiyata kenan, da na matata da kuma sarkina. Babu yadda ba su ba akan na janye wannan ra'ayi na ki. Ko daga nan haka sai sirkina ya ce tunda haka ne zai bani jari mai yawa na ɗauki matata mu tafi yawon fatauci cikin duniya. In ya so sai na yi amfani da wannan dama wajen neman mahaifina, amma baya zaton cewa mahaifina na nan a raye. Bisa haka ne na amince na yi sallama da mahaifiyata da kuma mariƙina da sirikina. Na ɗauki matata muka sayi hajjoji muka tafi fatauki. Duk garin da muka je sai na yi ta cigiyar mahaifina, aƙalla mun ziyarci garuruwa sama da guda 100, amma har yau ban taɓa ganin wanda mahaifiya san mahaifina ba sai ke. Ya ke Sarauniya Dulaiba, lallai ne yanzu ne ma zan fara yaƙi da ke, domin mahaifinki shine sanadin maraicina da kuma wannan wahalar da na shiga. Sa'ad da Mujahid ya zauna a cikinta sai Sarauniya Dulaiba ta sake bushewa da dariya a karo na biyu. Sannan ta murkita fuska kamar an aiko mata saƙon mutuwa. Sannan ta ce, ya kai wannan jarumi, kai sani cewa ni yanzu na san a inda mahaifinka yake, kuma duk duniya ni kaɗai ce zan iya kai ka inda yake, domin babu wanda ya san wajen, kuma babu wanda zai iya zuwa wajen. A halin yanzu mahaifinka na tare da dukkanin dakarunsa na can a tsere cikin kurkukun sarkin bakajen aljanu na duniya wanda ake kira Zumura Akadur. Daga nan zuwa can tafiya ce ta shekara 40 bisa doki ko raƙumi, amma ni zan iya gajarta tafiyar a cikin kwana 40.
Shi dai sarkin bakaken aljanu Zumura Akadur ba wani abu ne yasa ya kama mahaifinka da jama'arsa face sun yada sansani a wani tsohon gidansa na kogon dutse, sun lalata masa waɗansu kayayyakinsa na sihirin tsafi waɗanda suka shekara 370 yana haɗawa. Saboda baƙin cikin hakan ne ya sumar da su bisa wani siddiƙin tsibiri da ake kira Motul Shaljum. Masu binciken tarihi sun tabbatar da cewa tsibirin ya wanzu tun farkon kafuwar duniya, amma tun daga wannan lokaci kawo zuwa yanzu wani abu mai rai bai taɓa hawa kan tsibirin Mautul Sharjum ba face aljani Zumurul Akadur. Shi ma tsananin shi'umancinsa da ƙarfin sihirinsa ne ya sa ya iya hawa kan tsibirin har ya gina gidansa a kansa. Kafin Zumurul Akadur ya fara rayuwa akan tsibirin, an ce ko tsuntsu ne ya gifta ta saman tsibirin sai dai a ga ya faɗo ƙasa matacce. Mutum ko aljan kuwa bai taɓa gifta ta saman tsibirin ba, kuma har yau har gobe an kasa gano bala'in da ke kan tsibirin. Ni kaɗai ce yanzu na san bala'in da ke wajen, kuma na san yadda za a iya tunkararsa. Saboda haka ka gaggasa zance na, yanzu nan zan nuna maka wannan tsibiri na Mautul Sharjum, kuma na nuna maka cikin kurkukun aljani Zamurul Akadur inda mahaifinka yake tare da jama'arsa. Ko da gama wannan jawabi sai sarauniya Dulaifa ta yi nuni da hannunta zuwa ga jikin wata bishiya, sai ga hoton gidan aljani Zumurul Akadur ya bayyana bisa tsibirin Mautul Sharjum. Sannan sai aka nuno cikin gidan inda aka ga wani bakin kurkuku a cikin ƙarƙashin ƙasa. Kawai sai ga Mujahid, sai ga mahaifin Mujahid da jama'a ta da daure cikin sarƙoƙi, wata irin bulaliya ta sihiri tana zane su. Ita dai bulaliya wuta ce ke ci a jikinta, duk sa'ad da ta bugi jikinsu sai wajen ya kore kuma ya ƙone, sai dai aji suna ihu. Ko da Mujahid ya arba da fuskar mahaifinsa Imam Haris, ya kamar su ɗaya tamkar an ɗaga kara, kuma ya gan shi a cikin wannan mugun hali, sai hankalinsa ya dugunzuma har idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya fara zubar da hawaye. Yayin da sarauniya Dulaiba ta ga hawaye yana zuba a idanun Mujahid bisa ganin halin da mahaifinsa ya ciki, sai ta kyarkyare dariyar mugunta. Ta sake nuna wannan bishiyar, hoton komai ya ɓace. Sannan ta dubi Mujahid ta ce, yau shekara 25 kenan mahaifinka da jama'arsa na cikin wannan azaba, sun manta kansu, sun manta komai nasu, hatta addinin su kuwa, saboda tsananin azaba da suke sha. Idan kana so na ceto rayuwar mahaifinka, sai dai ka yi wa matarka irin kisan da mahaifinka yi wa ubana a gaban idanuna, wato ka sare kanta, ka yi gunduwa gunduwa da sassan jikinta. Sai ka yi hakan sannan zuciyata za ta yi sanyi. Na san cewa na ɗauki fansa a kanka, na san cewa a duniya a yanzu babu abin da kake so sama da wannan mata taka. Saboda haka yanzu sai ka nuna mini na gani tsakanin matarka da ubanka da mahaifinka wa ka fi so. Ko da sarauniya Dulaiba ta zauna a bakinta, sai jarumi Mujahid ya dube ta ya murmushi yana mai share hawayen idanuwansa, sannan ya ce, ya ke wannan mushrika kuma kwatacciya, ki sani cewa duk abin da kika nuna mini a yanzu ban gaggasa shi ba, face na istihara, Ubangiji na ya nuna mini gaskiyar al'amari. Idan ma abin da kika nuna mini ya tabbata gaskiya, ba zan yi abin da kike son na yi ba, wato ba zan iya kashe matata ba. Amma ina tabbatar miki da cewa akwai abin da zan yi wanda zai tilasta shi ki kai ni inda mahaifina yake na ceto rayuwarsu shi da jama'arsa nan da kwanaki kaɗan da izinin Ubangiji. Ko da jin haka sai Dulaiba ta bushe da dariya ta ce, kai samari, ƙarya ka tasha ƙarya, ba wani abu da ka isa ka yi har ka tilasta ni na biya maka buƙatar ka. A yanzu na san cewa yaƙi da ni da ku ba ran samu nasara a kanku ba, haka kuma ba za ku taɓa samun nasara a kaina ba, amma ku kiyaye haɗuwa ta da ku a gobe da farkon yammaci. Lallai sai na shayar da ku ɗacin mutuwa, kuma lallai sai kayi wa matar ka kisan gilla a gaban idanuna kamar yadda na umarce ka. Mujahid ya ce, ai kuwa ke ma ƙaryarki ta sha ƙarya, domin duk shirin da zaki yi ki yi, Ubangiji na zai kare mu daga dukkan shirinki. Yayin da Dulaiba ta ji haka sai ta tsintsire da dariya, ta yi ta dariya kamar ba za ta daina ba. Ba wato ba tsammani kuma sai aka ga ta ɓace ɓat da ita da dakarunta tamkar ba taɓa wanzuwa a wajen ba. Faruwa haka ke da wuya sai Sakina ta dubi Mujahid cikin tsananin damuwa ta ce, ya kai mijina, yanzu menene abin yi? Hakika na tsorata da al'amarin wannan sarauniya, ina ganin cewa babu abin da zai fiye mana shiri face mu haɗa ina mu ina mu mu silale mu bar garin nan. Ko da jan haka sai Mujahid ya murmushi, sannan ya dubi Sakina cikin mamaki ya ce, haba ya ke matata, ani ban taɓa zaton cewa mushrikai irin su sarauniya da ba za su iya firgita ki ba, tunda kin san cewa Suna kan turbar ƙarya ne, babu abin da suke takama da shi sama da tsafi. Mu kuwa da Allah muka dogara, shine zai kare mu zai kuma tsare mu daga dukkan sharrin su. Kin yi imani cewa babu mai kashewa da rayawa face Allah, to saboda me zaki ji tsoron su? Abinda za mu yi yanzu kawai shine mu koma masaukin mu, mu yi ta addu'a, mu jira abin da zai faru zuwa gobe. Ba tare da wata gaddama ba sai Sakina ta amince da wannan shawara. Nan take suka haɗa 'yan kayayyakinsu suka tafi zuwa masaukinsu. Ko da suka iso ƙofar wannan babban kango inda gidan ƙasan yake, sai suka isa sarkin kasuwa da yana sauraron isowarsu. Cikin farin ciki da biyayya sarkin kasuwa ya rugo gare su ya tarbe su yana mai musu barka da zuwa. Maimakon ya yi musu jagora zuwa cikin kangon, sai ya juya akalar raƙuminsu ya nufi hanyar cikin gari. Mujahid ya dube cikin mamaki ya ce, ina kuma za a kai mu? Na ka nufi wata hanyar daban. Sarkin kasuwa ya ce, a yau gidana zan kai ku inda iyalina suke, domin batun ɓuya kuma ya kau tunda kun yi fito na fito da wanda kuke ɓuyarwa. Hakika yau kun yi abin al'ajabi kuma kun bar abin tarihi a wannan birni namu na Askarandiya, domin ba a taɓa samun wanda ya yi yaƙi da sarauniya ba ta kasa samun galaba akan saface ku. Haka da sarkin yaƙi ya ta yi wa Mujahid shira har suka isa gidansa. Gida ne mai da ci wanda aka ƙawata shi daidai misali, mai ɗauke da komai na rayuwar yau da kullum. Daga sarkin kasuwa da Mujahid tsakar gidan sai suka iske matarsa, wata babbar mace yar kimanin shekaru 40, a zaune ita kaɗai, ta ɗaga kanta sama tana kallon sararin samaniya yayin da hawa yake zuba a idanunta. Ko da ganin haka sai mamaki ya kama Mujahid da Sakinat. Shi kuma sarkin kasuwa ko nuna alamun damuwa bai yi ba, sai je zauna a kusa da ita, ya yi wa Mujahid da Sakinat umarni na su zauna akan wata shimfiɗa. Zaman suke da wuya sai sarkin kasuwa ya dubi matarsa ya ce, ya ke Umar Asharaf, waɗannan su ne baƙin da na baki labarin sun sauka a wajena, saboda haka je ki shirya musu abinci da ruwan wanka, kuma ki sa ku yangi su gyara musu makwanci. Cikin murna da biyayya Umar Asharaf ta yi wa su Sakina barka da zuwa, sannan ta miƙe ta shiga cikin gida domin ta cika umarnin mijinta. Tafiyar take da wuya sai Mujahid ya dubi sarkin kasuwa ya ce, ya kai wannan altajiri, ka gabarce ni idan abin da zan tambaya zai so sa maka rai. Ko da jin haka sarkin kasuwa ya yi murmushi ya ce, tambayi duk abin da kake son ka sani, ni kuma insha Allah zan baka amsa iyakar gaskiya. Mujahid ya gyara murya ya ce, a ɗazu sa'ad da muka shigo cikin gidan nan mun iske matarka ta ɗaga kanta sama tana kallon sararin samaniya har hawaye yana zuba daga idanunta. Shin ko ka san dalilin zubar da wannan hawaye nata? Me yasa baka nuna damuwarka ba akan hakan? Yayin da sarkin kasuwa ya ji wannan tambaya, sai nan da nan shi ma idanun suka ciko da ƙwalla, bai san sa'ad da ya fashe da kuka ba. Al'amarin da ya rugunzuma hankalin Mujahid da Sakina kenan, suka shiga rahinsa har ya daina kukan. Sannan ya dube su cikin natsuwa ya ce, ya ku waɗannan baƙi masu albarka, ku sani cewa ba wani abu ne ya sa mata ta zubar da hawaye face begen ɗanmu, wani kyakkyawan saurayi mai suna Asharaf. A gaba ɗaya wannan birni namu babu saurayi mai kyawun Asharaf, kuma yaro ne mai haƙuri, kawaici da sanin ya kamata, ga ladabi ga dukkan na gaba da shi. A ranar da matata ta haifi Asharaf, a ranar ne aka kashe sarki Gumbaru, wato mahaifin sarauniya Dulaiba. Saboda ganin tsananin kyawun Asharaf sai hankali na ya gunduma, na ji ƙaunarsa ta mamaye zuciyata, ita ma mahaifiyar tasa. Bisa haka ne na ɗebo dukiya mai yawa na baiwa unguwar zomar da ta yi hidimar haihuwa jaririn. Na riƙe ta yi mana alƙawarin cewa har abada ba a taɓa faɗa wa kowa irin kyawun ɗan da aka haifa ba. Nan take unguwar zoma ta ɗauki wannan alƙawari, muka yi sallama da ita ta tafi. Dama wannan lokaci gabas da yamma, kudu da arewa ba mu da makota, sai an yi tafiya mai tazara, domin haka babu wanda ya san cewa an yi haihuwa a gidana. Daga wannan rana na hana hidimai na shiga cikin gidana, a tabaroyina da kuyangina duk sai na kwaye su daga cikin gidan, na maida su wancan ɓoyen gidan nawa na ƙarƙashin ƙasa. Sannu sannu muka ci gaba da rainon ɗanmu har ya girma ya zama ɗan saurayi, amma bai taɓa fita ko da ƙofar gida ba. Ba kuma ne yasa muka tsare Asharaf a gida ba, sai domin dama tun da aka haife shi wani boka sanar da mu cewa idan har ban ɓoye shi ba to tabbas za a raba mu da shi, rabuwar da abu ne mawuyaci mu sake saduwa da shi. Tun Asharaf na damuwa da rashin fitarsa har ya rungumi kaddara, ya zama na cewa wata rana ya tambaye mu dalilin da ya sa muka tsare shi a gida, muka hana shi yin abokai. A rayuwar Asharaf babu abin da yake sha'awa sama da ya je kasuwa ya ga kayayyaki iri-iri, sannan ya ga yadda ake kasuwanci. Duk sa'ad da ya tuna cewa ba shi da ikon fita sai ya ta kuka. Lokacin da muka sanar da Asharaf dalilin da ya sa muka hana shi fita ko ina, sai yaƙinsa ya sanyi, ya dube mu yana mai zub da hawaye.
Ya ce, ya ku iyayena, haƙiƙa ba zan taɓa yarda na fita waje ba, domin da dai a raba ni da ku gwara ajali na da cike ni, saboda ɗan shaƙuwa da kuma soyayyar da ke tsakanina da ku. Ko da muka ji wannan batu sai tausayinsa ya kama mu, muka rungume shi muka fashe da kuka, shi ma ya fashe da kuka, aka rasa wanda zai rarrashi wani tsakaninmu. Ana cikin wannan hali ne sai aka waye gari Sarauniya Dulaiba ta fito da wata muguwar ɗabi'a, ta kama kyawawan samari tana lalata da su, sannan ta sa a kai su kurkukun Sijinul Maut. Al'amarin da ya duguzuma hankalinmu kenan, muka ƙara tsaron ɗanmu Asharaf. Wata rana sai aka samu akasi, aka yi wa sarauniya laifi. Laifin kuwa shine a kullum kafin a tashi daga kasuwa ina tattara haraji na dinari 100,000 na kaiwa sarauniya da yammaci dab da magariba, wato bayan an gama cin kasuwa kenan. A wannan rana sai gajiya mai yawa ta riske ni har gyangyaɗi ya kwashe ni a cikin rumfar kasuwa. Ban san sa'ad da bacci ya kwashe ni ba har dare ya soma ban farka ba daga barci. Al'amarin sarauniya kuwa yayin da ta ga lokacin kawo haraji yayi ban je ba, sai ta dubi wazirin ta Asul Masbur ta ce, ya kai waziri, yau kuwa lafiya na ga har yanzu sarkin kasuwa bai kawo haraji ba? Ko da jin wannan batu sai waziri Ra'asul Masbur yayi gyaran murya ya ce, ya shugabata, ai ina tabbatar muke da cewa lafiya ƙalau, kawai dai yana son ya shirya rashin gaskiya ne. Ki sani cewa a kullum abin da sarkin kasuwa ke kawo miki rabin abin da ya tattara ne. Babu mamaki yau gani yayi ya tara kuɗin da ba a taɓa tara kamar su ba, shi yasa ya daɗe bai zo ba. Ki tuna, ki sani cewa sarkin kasuwa ha'intar ki yake yi, domin a halin yanzu ya zama gawurtaccen attajiri, ya tara dukiya mai yawan gaske da irin dukiyarki. Ko da sauran ya direba ta ji wannan batu sai zuciyar ta kama tarbasa kamar za ta ƙone. An take ta ba da umarni a haɗa dakaru 50 su tafi zuwa gidan sarkin kasuwa su yaƙe shi da duk abin da ke cikin gidan, walau mutum, dabba ko dukiya, a kwaso su gaba ɗaya a kawo mata, ko tsinke kada a bari. Nan take kuwa waziri da Asil Masbur ya yi wa dakaru 50 jagoranci da kansa suka tafi zuwa gidana. Ba na abba ne ya sa waziri Ra'asul Masbur ya yi min wannan munafunci a wajen sarauniya, face ya buƙaci shi ma na dinga bashi nasa kason a kullum. Na ƙi, domin ina yin hakan zan aikata laifi ga sarauniya, domin dole ne na rage masa kima daraja a idanta. Lokacin da su waziri suka isa gidana, dare ya raba, ni ma na dawo na kwanta, amma sai na kasa barci saboda fargabar ban kai haraji ba kamar yadda na saba a kullum. Sa'ad da na dawo gida sai na iske Asharaf da mahaifiyarsa a zaune sun yi jigum cikin tsananin damuwa da tashin hankali saboda rashin sanin abin da zai faru gare ni har na yi dare a waje. Nan take na yi masa bayanin cewa gajiya ce ta kama na gida a cikin rumfar kasuwa har barci ya sace ni ban sani ba. Mata ta dubi jakar kuɗin da ke hannuna ta ce, me yasa kuma yau ka taho da kuɗi mai yawa haka? Na dube ta na ce, haraji ne wanda na saba kai wa sarauniya kullum, amma saboda dare yayi yasa ban kai ba. Abin da nake tsoro shine sarauniya za ta iya tuhuma ta akan wani dalili ne ya hana ni kaiwa. Nan da ya muka jima muna ƴar shira, da ƙarshe muka kashe fitilan gidan muka kwanta domin mu yi barci, amma sai idanuna suka bushe, na ji kamar na tashi a lokacin da tafi gidan sarki. Kwatsam ba zato ba tsammani sai na ji an banko ƙofar gidana, ta faɗo ciki, a ƙarshe ta karye ta zube ƙasa. Kafin mu yi wani yunƙuri ni da iyalin nawa, tuni su waziri sun banko cikin gida sun cafke mu, sun yi mana mugun ɗauri. Nan da nan suka kwashe komai na gidan, aka haɗa da mu aka tafi zuwa fadar sarauniya Dulaiba. Da sauran fadar sai muka iske sarauniya a zaune bisa karagar mulki, ta haɗa kafa tana murmushi. Gaba ɗaya fadawan tana zaune sun kewaye ta. Fadar ta yi haske tamkar ba dare ba ne saboda yawan fitilun da ke cikinta. A sanar ne kowa ya samu damar ganin fuskar ɗana Asharaf. Ko da aka yi arba da kyawunsa sai kowa ya ɗumauce, musamman ita sarauniya Dulaiba. Ba ta san sa'ad da ta sako da kan karagarta ba, ta zo gaban Asharaf tana murmushi. Kawai sai dubiyan ta ce, ya kai sarkin kasuwa, a ina ka samu wannan saurayi har ka ɓoye shi a cikin gidanka ba tare da kowa ya san da shi ba? Ko da na ji wannan batu sai na dube da cikin firjiki, yayin da gaba ɗaya jikina ya kama kyarma. Na ce, ya shugabata, ai wannan ɗana ne na cikina, kuma tun da aka haife bai taɓa fitowa ko da ƙofar gida ba sai yau da cika tura aka zo da mu. Yayin da sarauniya Zulaiba ta ji haka sai ta bushe da dariya, sai ta sake duba ta ce, hakika ka ci darajar wannan kyakkyawan ɗan naka, da yanzu nan zan sa a yi maka kisan gilla kai da iyalan naka gaba ɗaya.
Albarkacin wannan yaro yanzu na yafe maka laifin da ka yi na ƙin kawo mini haraji kamar yadda ka saba, kuma na baka kyautar kuɗi adadin harajin da kuke kawo mini kullum na shekara 10. Ko da na ji wannan batu sai hawaye ya zubo mini, na zube ƙasa a gaban sarauniya ina mai cewa, ya shugabata, ni dai gwara ke raba ni da dukkan dukiyata kuma ki halaka ni da dai ke raba ni da wannan ɗanawa, domin shine abin da na fi so da komai a duniya. Sarauniya Dulaiba ta sake ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe, kuma ka sani cewa bana magana biyu. Kawai sai ta dubi waziri ta ce, a kai min wannan yaro turakata, kuma a mayar da sarkin kasuwa da iyalinsa da dukiyarsa game da kyauta ta gidansa. Kafin sarauniya ta gama rufe bakinta, tuni dakaru sun kama ni da matata sun nufi hanyar fita daga fadar. Ko daga haka sai Asharaf ya yunkura da zafin nama zai biyo bayan mu, amma sai aka yi masa caraf aka tafi da shi zuwa turakar sarauniya. Ni da matata muka fashe da kuka muna wagen shi, shi ma yana wagen mu, ya fashe da kuka. A haka muka rabu. Daga wannan rana bai sake ganin mu ba, mu ma kuma ba mu sake ganin sa ba, yau shekara 9 kenan. Abin da za mu iya faɗi kawai shine bayan sarauniya ta biya buƙatar da Asharaf aka yi can kurkukun Sijinar Maut. A halin yanzu ba mu sani ba ko yana raye ko ya mutu, Allahu ya alamu. Yayin da sarkin kasuwa ya zauna a bakinsa sai ya fashe da matsanancin kuka, matarsa ma haka. Al'amarin da ya jefa cikin tausayinsa kenan. Mujahid ya dafa kafaɗar sarkin kasuwa ya ce, ya kai ma abokin karamci a gare mu, ka kwantar da hankalinka, ku daina kuka haka. Da ɗayan ubangijin musulunci lokaci yayi da alƙalarin sarauniya Dulai ba zai karye. Ina tabbatar muku da cewa a tsakanin gobe zuwa jibi za mu sa sarauniya ta sa a buɗe kurkukun Sijinin Maut a sallami dukkan wani farsuna da ke cikinsa. Kai sai ma na rushe kurkukun gaba ɗayanta, an manta da cewa ta taɓa wanzuwa. Haka kuma daga yanzu sarauniya ta daina yin wannan muguwar ɗabi'a ta yin lalata da kyawawan samari. Ko da jan haka sai sarkin kasuwa ya dubi Mujahid cikin firgici ya ce, haba samari, a idan ma mafarki kake yi gwara ka farka haka, domin kana faɗin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Idan kuwa zai yiwu to tabbas matacce da ke cikin kabari zai iya tashi ya zama rayayye. Sa'ad da Mujahid ya ji haka sai ya murmushi, ya dube shi a natse ya ce, shin a iya hangenka ka taɓa tunanin cewa akwai ranar da za a samu wanda zai karya dokar sarauniya a cikin birnin nan kuma ya zauna lafiya? Sarkin kasuwa ya ce a'a. Mujahid ya ce, to yaya aka yi ni da matata muka karya dokar ta kuma ga mu daram ba a kama mu ba, bare a yi mana hukunci? Ko da jin haka sai jikin sarkin kasuwa ya sanyi. Suka dubi juna shi da matarsa suna masu al'ajabin abin da Mujahid ya faɗa. Kawai sai Sakina ta dubi matar sarkin kasuwa ta ce, ya ke Umar Asharaf, ki san ki barci cikin farin ciki, domin da izinin ubangijin musulunci a gobe za ki gana da ɗanki Asharaf muddin yana nan raye a doron ƙasa. Cikin farin ciki Umar Asharaf ta dubi Sakina ta ce, ni kuwa na yi alƙawarin idan har idanuna suka ga Asharaf a gobe zan karɓi addinin ku, ko da nan take za a tsiye ni a yi mini kisan gilla. Mujahid ya murmushi ya ce, babu abin da za a yi miki. Ya ka sarkin kasuwa, maza ka sa a kai mu masaukin mu, domin akwai ayyukan ibada da muke son mu gabatar a yanzu. Cikin hanzari sarkin kasuwa ya miƙe tsaye ya yi wa Mujahid jagora zuwa masaukinsu, wani babban falo game da ɗaki inda suka iske tuni an tanadar da abinci da abin sha, kuma an gyara musu makwancinsu, hatta ruwan ɗumi na wanka an kai musu zuwa kewaye. Bayan sarkin kasuwa ya yi musu sallama ya tafi, sai suka fara gabatar da sallah, sannan sai da suka ɓata lokaci suna ta yin addu'o'i. Daga bisani suka ci suka sha, sannan suka je suka yi wanka, daga nan suka koma suka kwanta suka kama bacci, tamkar babu wani abu, babu fargaba wani abu a gabansu. Hakika bayan Allah waɗanda suka dogara da Allah, Allah yana isar musu akan komai. Tabbas Mujahid da matarsa Sakinat sun imani cewa Allah ne zai kare su daga dukkan sharrin sarauniya Dulaiba, tunda sun san suna kan tafarkin gaskiya, ita kuma tana kan tafarkin ƙarya ne mabayyani. Wannan shine abin da ya faru ga jarumi Mujahid bayan sun yi kara farko da sarauniya Dulaiba. Al'amarin sarauniya Dulaiba kuwa, lokacin da ta dawo fadarta sai hankalinta ya rugunzuma fiye da koyaushe a rayuwarta. Ta kasa zaune kuma ta kasa tsaye, sai ta kai kawo a cikin fadarta, domin yau ne karo na farko da wani mahaluki ya gagare ta a cikin harkokin mulkinta. Tabbas ta ji a jikinta cewa idan bata yi da gaske ba, waɗannan shaiɗanun baƙin da suka zo za su bata kunya kuma za su karya alƙadarinta. Don haka dole ne ta ɗauki matakin gaggawa a kansu. Abin tambaya a nan shine, wanne irin mataki ya kamata ta ɗauka a kan nasu, tunda dai ta kasa kawar da su da ƙarfin damɗe da na tsafi?
Tana cikin wannan hali ne Boka Gaihar ibn Sabur ya bayyana tsulum a gabanta tamkar daga sama aka jefo shi. Kawai sai ya daja a gabanta yana mai ƙirƙirar dariya. Ko daga nan haka sai ita ma fuskar ta faɗa da murmushi, ta cike da muguwar dariya farin ciki. Lokaci guda suka tsuke bakin sana ta dube ta ce, ya kai abin dogoro na, wace shawara ka zo ka hango mana akan waɗannan abokan gaba? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Gaihar ya yi ajiyar zuciya yana mai sun kai da kan ƙasa, sannan ya ce, ya shugaba ta, haƙiƙa waɗannan mutane ba ƙananan shaiɗanu ba ne, sai mun yi da gaske mun kuma zage damtse sannan za mu samu nasara a kansu. Da farko dai a cikin bincike na gano cewa inda yake shekara kina yaƙi da waɗannan mutane ba ki taɓa samun nasara a kansu ba, walau da ƙarfin dantsanki ko kuma da ƙarfin sihirinki, sai dai ki yi amfani da yaudara a kansu. Ya zama wajibi ki amince duk sharaɗin da suka gindaya miki kuma ki nuna za ki karɓi addinin su. In ya so bayan sun saki jiki da ke sai ki hange su ki halaka su. A cikin bincike na gano cewa waɗannan takaddaran mutane za su yi waɗansu abubuwan shi'umanci wanda zai girgiza hankalin kowa na wannan birni namu, kuma zai girgiza ƙarfin mulkin ki. Kada ki ce za ki yi fushi ki ɗauki mataki a kansu, ki ɗau haƙuri ki bi su a sannu, domin ita saniya sai da shafa ake tatsar nononta. Abu na biyu shine na hango wata gagarumar tafiya a gabanki ke da su, ki amince ki yi tafiyar, lalle a sanadin wannan tafiyar ne za ki samu damar ganin ƙarshen su. Idan kuwa kika bijire wa tafiyar, to tabbas ƙarshen mulkin ki ya zo, kuma sai sun kawar da dukkanin wani addini a cikin birnin naki sun kafa nasu. Abu na ƙarshe da zan sanar da ke shine a gobe da safe za a waye gari a cikin sababbin abubuwa na tashin hankali waɗanda babu mai iya maganin su face waɗannan shaiɗanun baƙi. Ki lallaɓa su, ki yi musu abin da suka buƙata domin a kawar da abubuwan tashin hankalin, in ba haka ba kuwa alƙadarin ki zai kare. Ko da gan faɗin haka sai Boka Gaihar ya girgiza ya ɓace. Nan take hankalin Sarauniya Dulaiba ya dungunzuma fiye da koyaushe saboda tsananin takaici da baƙin ciki, ba ta san sa'ad da ƙwalla ya ciko a idanunta ba. Lokacin da dare ya raba sai Mujahid ya farka daga barci, ya je alwala, sannan ya gabatar da nafiloli, ya zauna ya istihara. Bayan ya gama ya shafa addu'o'insa sai ya kwanta. Kwanciyarsa da ke da wuya sai barci ya kwashe shi, inda ya shiga mafarki. A cikin mafarkin nasa ne aka nuna masa duk waɗannan abubuwa waɗanda Sarauniya Dulaiba ta nuna masa dangane da matsayin da su Imam Haris ke ciki a can gidan aljani Zamurur Akaru da ke tsibirin Motin Shaldun. Tun daga lokacin da suka yada zango a cikin gidan nasa a kogon dutse, suka lalata masa kayayyakinsa na sihiri, ya zo ya shammace su ya sumar da su gaba ɗayansu ko kawo zuwa halin da suke ciki a yanzu. Mujahid bai daina wannan mafarki ba sai da asuba ta kawo kai. Yana farka daga barcin kuwa sai mafarkin nasa ya faɗo masa a rai. Nan da ke gaskata cewa lallai abubuwan da Sarauniya Dulaiba ta nuna masa jiya ya tabbata gaskiya. Don haka sai ya tashi Sakina daga barci ya zayyana mata duk abubuwan da ya gani a cikin mafarkin nasa. Ko da jin haka sai Sakina ta ajiyar zuciya ta ce, tabbas akwai gagarumin aiki a gabanmu, don haka dole ne mu zage damtse wajen neman taimakon Allah, domin za mu zuwa can tsibirin motar Shajen ba ƙaramin abu ba ne, saboda na taɓa jin labarin sarkin baƙaƙen aljanu Zamurur Akadur a wajen mahaifina cewa babu wani haɗabibin aljani kuma babban matsafi mai tsananin sa'a tamkarsa. An ce ya fi shekara 1000 yana gaba da musulman duniya, har yau har gobe dubunsa bata cika ba, kuma ya hallaka miliyoyin musulmai babu adadi, har ma ana yi masa kirari da shi'umi mai dogon zamani. Ka ga yau ka ga jiya, maza sun buga sun barka. Yayin da Mujahid ya ji haka sai ya murmushi ya ce, ina kira da zaton mazan ba su buga da kyau ba ne, ai ƙarshen tika tiki tik, har abada gaskiya na bisa ƙarya. Da izinin Allah ni ne zan zamo sanadin ƙarshen kafircin aljani Zumur Akadur, kuma na shimfiɗa addinin musulunci a doron ƙasa. Haka dai Mujahid da Sakina suka yi ta shira har lokacin sallar asuba yi, suka miƙe suka gabatar da sallah, sannan suka ci gaba da addu'o'i. Ba su gushe ba suna addu'o'i har sai da rana ta bullo, sannan suka koma suka kwanta domin yin bacci da sassafe mai daɗi. Yayin da gari ya waye sosai, mutane suka fara fitowa daga cikin gidajensu domin gabatar da ayyukan yau da gobe waɗanda aka saba yi. Sai gari ya hargitse da jama'a, suka kama iface-iface da guje-guje. Wasu suka koma cikin gidajensu suka rurrufe ƙofa da tagogi, wasu kuma suka ruga cikin dazuga suna neman maɓoya. Kafin ka ce me, tuni gari ya zama wayan tamkar babu komai. Ba wani abu ne ya haddasa hakan face faruwar wani bakin al'amura na ban tsoro.
Da farko dai sai jama'a suka ga gaba ɗaya rijiyoyin birnin sun kafe tamkar ruwa bai taɓa wanzuwa ba a cikinsa. Haka ma fadamu da ƙoramai, dukkanin bishiyoyi na garin sun bushe, ‘ya'yan itatuwa sun zama ɗanye sharaf, dukkanin amfanin gona sai suka ƙone, muggan ƙwari da muggan dabbobin daji sun shigo cikin gari. Duk inda mutum ya zaga su yake gani, su ma duk yunwa ce da ƙishin ruwa ta sa su suka yi fitar burgu daga maɓoyarsu, amma wani iko na Allah ko kaɗan ba su cutar da kowa, iyakar abincin da kowa ke ci da kowa ke da shi a jikinsu shi kaɗai suke cinyewa. Almajirai da talakawa waɗanda ba su da komai a cikin gidajensu kuwa a wannan rana sun ga tashin hankali cikin bala'i, domin ba su san inda za su samu abincin da za su sa a bakinsu ba. Ana cikin wannan hali ne Mujahid da matarsa Sakinat suka fito daga cikin gidan sarkin kasuwa, sai suka ga halin da jama'a birnin suka shiga. Tausayi ya kama su, musamman da suka ga cincirin dan waɗansu almajirai a gaban wata rahaya suna son su sha ruwa, amma ko ɗigon ɗaya babu a cikin rijiyar. Gashi duk bakunan sun bushe, tamkar sun shekara guda suna fama da kishi. Mujahid ya ƙaraso gaban rijiyar, sannan ya dubi almajiran ya ce, yanzu idan na roƙi Ubangiji na ya samar da ruwa a cikin rijiyar nan, dukkanin ku kuka sha kuka samu waraka daga kishin da kuke fama da shi, za ku gaskata addini na? Cikin haɗin baki gaba ɗaya almajiran suka ce, ko shakka babu za mu ba da gaskiya ga Ubangijinka idan har ya gusar mana da kishin ruwan nan. Ko da jin haka sai murna ta kama Mujahid, nan take ya karanta waɗansu addu'o'i, sannan ya shafa saman rijiyar. Kamar almara sai ga ruwa na tsatsafowa daga can ƙasar rijiyar, kafin jikar daƙiƙa 200 ya ciko rijiyar har yana zubowa ƙasa. Nan fa almajirai suka dasa wawa ruwan suna sha, suna ɗiba, suna ɗiba. Dukkaninsu suka dubi Mujahid suna cewa, haƙiƙa mun ba da gaskiya ga Ubangijinka wanda ya samar mana da wannan ruwa a lokacin da muka rasa. Cikin tsananin farin ciki Mujahid ya buɗe baki da nufin ya biya wa almajiran nan kalmar shahada. Kawai sai ya ga jama'ar gari sun rugo zuwa bakin rijiyar da nufin su ɗebi ruwa, da nufin su ɗebi ruwan garin. Ko da jama'a suka iso kan rijiyar da nufin su ɗebi ruwa, sai ruwan ya tsotse kaf, tamkar bai taɓa wanzuwa a cikin rijiyar ba. Shi kansa Mujahid sai da ya mamakin al'amarin, amma da ya tuna cewa hukuncin Ubangiji ne sai ya samu natsuwa. Gaba ɗaya jama'ar wajen sai suka cirko cirko suna haci da muzurai kamar za su fashe da kuka. Mujahid ya dube cikin tausaya ce, shin kuma za ku iya ba da gaskiya ga Ubangiji na idan ya dawo muku da ruwan rijiyoyinku, kuma ya kawar muku da waɗannan dabbobin daji da muggan ƙwari da ke barazanar taɓa lafiyar ku? Kafin ɗaya daga cikin jama'a ya buɗi baki ya ce wani abu, sai aka hango Sarauniya da Riba a cikin keken doki ta nufo wajen dakarun. Ta nufo wajen dakaru sama da mutum 1000 na biye da ita bisa dawakai gaba gaba da baya. Nan take jama'a suka dare suka bata hanya har ta iso gaban Mujahid. Ko da ɗaya keken dokin nata sai Sarauniya Dulaiba ta fito daga cikinsa, ta zo gaban Mujahid ta tsaya dab da shi yadda har suna iya jiyo numfashin junansu. Ta dube shi a fusake ta ce, na ga abubuwan sihirin da ka zo wa jama'a ta da su a yau. Ina so ka gaya mini abin da kake buƙata na baka, amma kada ka sauya jama'a ta addinin su. Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya murmushi ya ce, ni bana sihiri, kuma duk abin da kika ga ya faru a yau a cikin birnin ki nufin Ubangiji na ne, domin ya zama ishara ga jama'ar ki. Idan naku ubangijin ya fi nawa, to ku roƙe shi ya yaye muku wannan masifu yanzu take mana in kin isa. Idan ya kasa, ni zan roƙi nawa ya kawar da su, amma bisa sharaɗin za ku bayar da gaskiya gare shi. Ko da jin haka sai ya Sarauniya Dulaiba ta daka Mujahid ta ce, kai samari, ni fa ban zo nan domin mu yi muhawara ba, na zo ne domin mu yi sulhu. Saboda haka ka faɗi duk abin da kake buƙata na baka domin ka kawar mana da wannan aiki na sihiri da ka aikata a birnin. Mujahid ya dubi Sarauniya Dulaiba a karo na biyu, ya yi murmushi sannan ya ce, ba na buƙatar komai a wajen ki face abu biyu rak. Abu na farko, ina so a yau ɗin nan, a kuma yanzu a take, ki tura a buɗe kurkukun Sijinul Maut, a sallami dukkan fursunonin da ke cikinsa, kuma a ruguje kurkukun tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Abu na biyu shine ina so ki ɗauke ni, ni da matata, ki kai mu can tsibirin Motin Shaljum inda mahaifina jama'arsa suke. In ba haka ba kuwa har abada birnin ki zai zama a cikin talauci na yunwa da ƙishin ruwa game da tashin hankali na waɗannan muggan ƙwari da dabbobin daji. Ina tabbatar miki da cewa nan da kwanaki 7 kacal duk abincin da ke gidan sarautarki da dukkan ruwan shan da ke gidan zai ƙare ƙaf, ko ɗaya ba za a samu ba. Lokacin da jarumi Mujahid ya zo na a bakinsa, sai hankalin Sarauniya Dulaiba ya dugunzuma, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya.
Ta dubi waɗansu almajirai waɗanda suka karɓi addinin musulunci, ta ga suna cikin walwala da natsuwa. Ta dubi sauran jama'ar gari, ta ga duk hankalinsu a tahe yake. Cikin takaici ya tunnuƙe ta, kawai sai ya dubi dakarunta ta ce a karo, ta ce a kore mutane, kowa ya koma zuwa gidansa. Ai kuwa kafin ta gama rufe bakinta, filin wajen ya zama wayan. Daga ita sai dakarunta, sai kuma Mujahid, Sakinar da waɗannan yararrun almajirai da suka karɓi addinin musulunci. Cikin ɓacin rai sarauniya Dulaiba ta dubo Mujahid ta ce, na ji ɗin da ka jinda mini, don haka ka bani kwana 3 zan yi shawara tukunna. Ko da gama faɗin haka sai ta juya ta shiga cikin keken dokinta. An take dakarunta suka rufa mata baya, suka bar wajen gaba ɗaya a sukwane, dawakansu na tada ƙura. Bacewar su ne Sakina ta matso kusa da Mujahid tana mai murmushi farin ciki, ta ce, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai yin yadda ya so. Ya kai mijina, ga dukkan alamu mun samu nasara akan wannan shaiɗaniyar mace, domin na ga kamar ta fara saduda. Mujahid ya gyaɗa kai ya ce, tukunna dai aika da mage bayan ka ta ba ne. Mujahid ya dubi wannan almajirai ya ce, ku biyo mu zuwa masaukinmu domin mu shigar da ku cikin addinin mu sosai, kuma mu koyar da ku yadda ake yin sa. Ko da gama faɗin haka sai Mujahid da Sakina suka juya suka nufi masaukin su. Almajirai na biye da su. Jama'ar gari kuwa duk da ke cikin gidaje suka yi ta leƙen su suna masu mamakin wannan al'amari na waɗannan baƙi. Alamar sarauniya Dulaiba kuwa sa'ad da ta koma gida sai ta zauna ita kaɗai a cikin fadarta, ta yi zugum tana tunani cikin tsananin takaici, bata san sa'ad da idanunta suka ciko da ƙwalla ba. Cikin tsananin fushi ta naushi gini da hannunta, saboda ƙarfin naushin sai da hannunta ya nutse cikin ginin, sannan ta zaro shi, amma ko ƙwarza ne bata yi ba saboda sadaukantaka. A daidai wannan lokaci ne boka ga har ya bayyana a gabanta yana mai cewa, kwantar da hankalinki ya ce zakanya uwar zakunan dawa, ai ka da make ba yanka ba ne, da sannan za mu ga bayan makiyanmu. Ki sani cewa shi yaƙi ɗan zamba ne. Cikin matuƙar damuwa sarauniya da Liba ta dubi boka ga har ta ce, ya kai abin dogaro na, kai sani cewa wannan yaro Mujahid ya dunguzuma hankali na fiye da kima. Yanzu ina mafita, ta ya zan iya kawar da shi a cikin gaggawa? Ka sani cewa idan ban yi da gaske ba zai raba ni da jama'ata, addini na da kuma mulki na. Kwalejin wannan batu sai boka Gaihar ya sunkuyar da kansa ƙas yana mai ajiyar zuciya, sannan ya ɗauko kai ya dube ta ya ce, hakika abin da kika faɗi gaskiya ne, to amma fa hanyar kashe makahon kare yawa gare ta. Ai in ya san wata bai san wata ba, shi yaro ne, mun riga shi shakar iskar duniya. Kin ga kuwa wanda duk ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Abin da nake so da ke shine ki yarda da duk sharuɗan nasa guda biyu, amma sai ya samar da abinci da abin sha ga jama'arki na tsawon kwana 80, wato tsawon kwanakin tafiyar da za ku yi zuwa tsibirin Molton Shaljim zuwa dawowa. Ki tuna cewa a duk faɗin duniya kike kadai kika taɓa zuwa tsibirin Molton Shaljim daga cikin jinsin bil adam kika dawo a raye. A jinsin aljanu kuwa aljanun zamurur akadun ne kadai. Ku biyu ne rak kuka san masifun da ke tsibirin, kuma kuka san hanyoyin kuɓuta daga su. Abin da nake so da ke shine ki yaudari jarumi Mujahid da matarsa akan cewa za ki kai su inda su Imam Haris suke, kuma ki kai su har ƙofar gidan aljani zumur akado. Daga nan sai ki sulale ki gudu ki baro su a can. Tabbas ba za su iya dawowa ba bare ba tare da sun halaka ba. Wannan shine kaɗai hanyar da zaki bi ki kawar da waɗannan abokan gaba namu. Baya ga wannan, ina roƙon alfarma guda ɗaya a wajenki. Wannan alfarmar ko ba komai bace face ina son idan za a yi wannan tafiya a yi tare da ni, domin na daɗe ina son na ga irin abubuwan al'ajabin da ke kan tsibirin Mosul Shaljum. Ba na son na mutu da wannan buri a cikin zuciyata ba tare da na cika shi ba. Ko da boka gai har ya zo na ajiyar, sai sarauniya Dulaiba ta yi ajiyar zuciya har da dube cikin ƙunar rai ta ce, yanzu kana nufin kenan na fito da dukkan farsunoni na da ke ɓoye a cikin kurkukun siginin maut? Kar ka manta fa cewa mafi akasarin su sun sani kyamake, kuma na kai su can ne domin na kare martabata. Ai inda idan na yi haka tamkar na tozarta kaina ne. Abu na biyu, ka sani cewa a duk mutumin da ya je tsibirin Molton Shaljum ya dawo a raye sai ya samu mulki da ɗaukaka irin nawa. Shin kai ma kana son ka yi adawa da ni ne shi yasa kake son na yi tafiya tare da kai? Boka ga ya zube ƙasa a gaban Sarauniya Dulaiba ya ce, gabarcin ya shugabata, ai ba haka nake nufi na ba. Ni shi mata a nan ita ce duk hanyar da za mu bi mu ga bayan makiyan mu dole ne mu bi ta. In ba haka ba kuwa muna ji muna gani yaƙi zai ci mu a gida. Yayin da Sarauniya Dulaiba ta ji wannan batu sai ta kirkire dariya ta ce, wannan gaskiya ne, ka zo da batu mai gamsarwa. Shikenan, zan zauna.
Na sake yin tunani da kuma bincike bisa wannan shawara da ka bani. Lallai bayan cikar kwana uku za mu yi zaman sulhu ni da su Mujahid. Boka Gaihar ya murmushi sannan ya ce, ya shugabata, lalle ki gama tunaninki a cikin kwana 3, domin nan da kwana 7 duk abincin da ke cikin gidan nan da kuma ruwan sha zai ƙare kaf. Kin ga kenan idan kika yi sakaki sai a ji kunya. Sarauniya Adulai ba ta yi murmushi ta ce, ai har abada ba za mu ji wannan kunya ba in dai muna numfashi a doron ƙasa. Ko da gama faɗin haka sai ta miƙe tsaye daga kan karagar mulkinta ta shiga cikin gidan sarauta. Shi kuwa Boka Gaiha sai ya girgiza ya ɓace ɓat kamar bai taɓa zuwa a wajen ba. A cikin kwanaki ukun da Gimbiya Dulaiba ta ɗauka na yin shawara, sai da jama'ar birni da yawa suka karɓi addinin musulunci sakamakon bala'in da suka tsinci kansu a ciki na fari, yunwa da kuma ƙishin ruwa. Ya zama da cewa duk wanda ya karɓi addinin musulunci sakamakon bala'in da suka tsinci kansu a ciki na fari da yunwa da ƙishin ruwa, ya zama da cewa duk wanda bai karɓi addinin musulunci ba yana cikin masifa. Sai wani Adulaiba da dakarunta game da barori da kuyangi ne kaɗai ba su shiga cikin wannan bala'i ba, sai kuma Boka Gaihar. Amma su ma sun san cewa nan da kwanaki 7 za su afka cikin bala'in. Duk jama'ar da suka karɓi addinin musulunci a wannan lokaci ba sa fuskantar matsalar kishi da yunwa da kuma barazanar muggan ƙwari da muggan dabbobin daji. Kai sai ta kai cewa har cikin gidaje macizai da kunamai ke shigowa suna sara da harbin jama'a suna mutuwa. Dabbobi kuwa irin su zaki, kura da damisa banke kyamaren gidaje suke suna shiga suna cinye mutane. Amma wani abin mamaki ko kaɗan ba sa shiga cikin gidajen waɗanda suka musulunta. A gidan sarauniya Dulaiba ma sai da dakarunta suka yi tafafatawa da muggan dabbobi da muggan ƙwari suna kashe su da yawa. Akwai lokacin da wani rabkeken rikakken zaki ya afka cikin gidan sarauta, sai da ya kashe mutane 70, har sai da sarauniya Dulaiba ta fito da kanta ta yaƙi zakin ta halaka shi. A ranar da kwanaki 3 suka cika, sarauniya Dulaiba ta gagarumar shigar yaƙi, ta yi shirin tafiya zuwa tsibirin Motar Shaljum. Bayan ta gama shirin ta ɗau, sai Boka Gaihar ya bayyana a gare ta, shi ma a cikin nasa shirin. Ko da ganinsa sai ta murza wani zobe da ke hannunta, ta kira sunan wani aljani wai shi Gumaizul Hubaru. Take wata irin gagarumar iska ta cika fadar gaba ɗayanta tamkar za ta jijjige jinin fadar, har sai da wani murgujejen aljani ya bayyana a gabansu. Tun da Boka Gaihar ya zo duniya bai taɓa ganin aljani mai girma da muni tamkarsa ba. Girman aljani Gumairar Hubaru ya kai na wani ɗaunin, kuma siffarsa irin ta mari babban kifi ce, wato jelarsa irin ta kifi ce, kuma ƙirjinsa irin na matan bil adam ne, ma'ana cike yake da gashi. Yana da manyan fuka-fukai guda 70, 35 a kwiɓin dama, a kwiɓinsa na hagu guda 35 ne. A kansa kuwa akwai dogayen ƙahonni guda 6 masu tsananin ɗini tamkar mashi. Idansa guda ɗaya ne rak kwalle a manne a tsakiyar goshinsa. Hannayensa kuwa daidai suke da adadin fuka-fukansa, wato guda 70. Cikin ƙwayar idanunsa wani irin azababban haske ne mai haskakawa yana fitowa. Ko da bayyana aljani Gaimuzul Habaru a gaban sarauniya Dulaiba, sai daina kaɗa fuka-fukansa take. Sai kaɗa fuka-fukansa take, gagarumar iskar da ke cika fara ta ɗauke ɗiftakar ɗauke ruwan sama. Sarauniya Dulaiba ta dube ta ce, an gaishe ka ya kai Gaimuzul Habaru. Kai sani cewa ban kira ka anan ba domin komai ba sai domin na umarce ka da ka ɗauke ni tare da Boka da Yahab da kuma baƙin mu su biyu zuwa tsibirin Motul Shaljum, kamar yadda ka kai ni kimanin shekaru 6 baya. Ko da aljani Gaimuzul Habaru ya ji buƙatar sarauniya Dulaiba sai ya fashe da kuka, ya faɗi ƙasa yana birgima da neman afuwa. Daga can sai ya miƙe tsaye ya dube ta, ya ce, ya shugabata, ki sani cewa ki mini rai, ki nemi wani abin daban domin yin wannan tafiya. Shin kin manta da irin tsananin wahalar da muka sha ne a wancan karan? Ni da ke ba mu taɓa zaton za mu dawo duniya a raye ba. Ina tabbatar miki da cewa tsibirin Motar Shajara ba a cikin wannan duniya ta mu yake ba, a wata duniyar daban yake. Kina cewa tsibirin sau 7 kina dogon suma. Akwai sa'ad da amma na haka kabari na saka ki a ciki zan binne kenan kika farfado. Shin yanzu kin ga gidan duniya ne kike son mutuwa ki yasa kika kirkiri wannan tafiya? Ko da Gaimuzul Habaru ya zo nan a bancansa, sai sarauniya Dulaiba ta daka masa tsawa ta ce, ban manta da duk bala'in da muka shiga a wancan karan ba a tsibirin Motul Shaljum. Ka sani cewa bala'in da ke shirin afko mini a yanzu ya fi wanda ke can. Na umarce ka da ka bi umarni na yanzu take, ko yanzu nan na murya zoban rushin ka ka babbake. Jikin aljani ga muzul habaru na kakkarwa ya ce, tuba nake ya shugabata, lallai ni mai cika umarninki ne. Nan da ke ran kwafa sai Dulaiba da Boka Gaihar suka hau bayansa suka zauna, ya tahi da su sama zuwa suka nufi masaukin su Jarumi Mujahid. Shin Jarumi Mujahid zai sadu da mahaifinsa Imam Haris a can tsibirin Motul Shaljum? Wani irin masifu ne a tsibirin Motul Shaljum? Shin za a buɗe kurkukun Sigirin Maut a fito da dukkanin farsunonin ciki a rushe shi? Me zai faru idan aka isa tsibirin Motul Shaljum? Yaushe ne su Mujahid za su koma gida ya sake saduwa da mahaifiyarsa? Ma da littafin Basadaukiya kashi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Daga mai ɗeba muku kewa a kullum kuma a koda yaushe, wato Aminu Ahmad Lawan Gedo, nake cewa sai mun haɗu a wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.